بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a masallacin ATBU da ke nan Bauchi a yau wunin 11 ga watan Ramadanin shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, 2 ga watan Afrilu kenan na shekara ta 2023 miladiya, domin ci gaba da karatun Alkur'ani da tafsirinsa wanda muke cikin suratul Baqara. Yau za mu tashi aya ta 114 ko? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, babu wanda ya fi zalunci sama da wanda ya hana a ambaci Allah a cikin masallatan Allah, kuma ya yi ƙoƙari wajen ganin ya rusa waɗannan masallatan. Ula'ika, irin waɗannan mutane da ake magana a kansu masu rusa masallatai ko hana amfani da masallatai domin ambaton Allah, waɗannan ba su cancanta a ba su dama su riƙa shiga masallaci ba ma, sai dai suna matsayin matsorata makaskanta, ba waɗanda suke da izzar da za su iya taɓa masallaci ko su hana masallata amfani da masallaci ba. Lahum fi duniya khizyun. A nan duniya irin waɗannan mutane suna da sakamako na tozarci da wulaƙanci da ƙasƙanci. Walahum fil akhirati azabun azim. A lahira kuma abin da ya cancance su shine azaba mai girma. Wannan aya tana daga cikin manya-manyan ayoyi muhkamat a cikin Alkur'ani waɗanda suke magana akan darajar masallaci da kuma matsayin da Allah ya bai wa masallaci kowanne ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa man azlamu, wannan wawun ɗin istinafiyya ce, an gama da maganar baya, yanzu wannan wata sabuwar magana ce. Duk maganganu da muka yi ta yi a baya galibi magana ce akan ahlul kitab. Ko da yake akwai wani abu da zai shafi Ahlul kitabi a cikin ayar, amma ba ta da alaƙa da ayoyin da aka yi magana a baya kai tsaye, magana ce sabuwa. Shi yasa Allah ya fara da wa. Wannan wawun din ana ce mata istinafiyya, wato wawun din fara zance. Man ismul istifham ne, amma ma'anansa a nan shine annafi, wato wa man bi ma'ana la ahada. Allah ya ce azlamu, azlamu wato af'al ne na tafdil, kuma a cikin babinsa ne azlamu min az-zulm. Az-zulmu kuma a larabci shine an-naqs, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce tilkal jannatayn atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'a.
Bi ma'ana lam tanqus minhu shay'a. Amma a nan idan ka je Allah ya magana akan az-zulmu a cikin Alƙur'ani ko a hadisi ka je an ce zalunci, kamar karmar wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, kamar karman da Allah madaukakin sarki ya ce ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inni haramtu zulma ala nafsi. To wannan az-zulmu abin da ake nufi da shi shine at-tafritu fi jambillah birtikabi ma zajar aw tarki ma amal. Wato shine ragewa da tauyewa a cikin abin da ya shafi umarnin Ubangiji ko haninsa. Allah ya ce ka yi ka ƙi, ka yi zalunci. Allah ya ce kar ka yi ka aikata, ka yi zalunci. To a nan in ka je ana magana akan azzulmu a cikin Alƙur'ani ko a hadisi, ana nufi irin wannan zaluncin ne. Wato tauye haƙƙin da Allah ya ɗora a yi ka ƙi, ko kuma wuce gonar abin da Allah ya hana a yi kai kuma ka aikata. Wannan shi ne azzulmu. To sai Allah ya ce wa man azlamu, wa yafi yawan zalunci? Wannan man ɗin tambaya ce amma ma'anarta kamar korewa ne, ai babu wanda yafi yawan zalunci. Bi ma'ana la ahada ashaddu zulman mimman mana'a masajid Allah, sama da wanda ya hana masallatan Allah. Ai mimman saddan nasa an masajidillah, sama da mutumin da ya hana mutane su samu isuwa zuwa ga masallatai na Allah. Masajid jam'i ne na almasjid ko almasjad. Almasjid shine almakanul mukhassasu lis-sujudi wal ibadati lillah, duk wurin da aka keɓe shi domin yin sujada da bauta ga Allah. Amma in ka je an faɗa irin wannan a haka, wato ana nufin masallaci da muka saba kamar nan da muke ciki. Suna ne da aka ciro shi daga sunan as-sujud, sujada ga Allah. Da Allah madaukakin sarki ya ce walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajid yudhkaru fiha ismullahi kathira. Ya ayyuhalladhina amanu innamal mushrikuna najas fala yaqrabul masjid al-harama ba'da 'amihim hadha. Duk wannan Allah yana nufi masallaci. Don haka an sa wa masallaci suna al-masjid li'anna sujuda akhassu a'mali salah was-salatu akhassu al-a'mal allati tu'adda fil masajid. Sallah ita ce mafi girman abin da ake a masallaci. Sallah kuma a cikinta ba abin da yafi sujada girma. To shi yasa sai aka ce wurin sujada, ana nufi masallaci wurin sallah. An fahimta? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna cewa sujada ita ce mafi girman abin da bawa ke yi a cikin sujada. Hadisin Abu Hurairah a cikin Sahihu Muslim, aqrabu ma yakunu al-abdu li rabbih wa huwa sajid. Mafi kusancin lokacin da bawa ke samu zuwa ga ubangijinsa shine idan yana sujada. Don haka sai aka kira wurin sujada ana nufi masallaci. Don haka shi yasa ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah. Yayi idafan masajid zuwa ga Allah lidilalati ala sharafil makan, saboda girman wurin. Duk abin da aka ce na Allah ne yana da girma. Wa annahu lamma qama Abdullah, haka ne ko? Haka kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hajju baitillah, da kuma nan da Allah ya ce masajidallah, wato yana nufi masallatai na Allah ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa annal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. To haka masallatai na Allah ne, shi yasa Allah ya jingina masallacin zuwa gare shi. Kuma wannan yana nuna maka daraja da ɗaukaka da masallaci yake da shi. Ba wani gini a duniya A kowane gari da ya fi masallaci. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ahabbul biladi ila Allah masajiduha. Abinda Allah ya fi so a cikin gine-ginen kowane gari shine masallacin cikin garin. Wa abghadul biladi ila Allah aswaquha. Inda Allah ya fi ƙi kuwa shine kasuwa. Don ba inda ake shagala a manta da Allah kamar kasuwa, ba inda ake kusanci a tuna da Allah kamar masallaci. Mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fi hasmuhu, ya hana kar a ambaci sunan Allah a cikinsa. Bi ma'ana mana'a nasa min zikrillahi fi masajidillah, wanda ya hana mutane kar su ambaci Allah a cikin masallaci ɗakin Allah. An yuzkara fi hasmuhu, a ambaci sunansa. Mafi girman amfanin masallaci shine ambaton sunan Allah. Akwai abubuwa da yawa da ake a masallaci ai banda zikiri. A masallaci ana nasiha, a masallaci ana sulhu, a masallaci ana ɗaurin aure, a masallaci ana abubuwa da yawa. Amma mafi girman abin da za a yi a masallaci shine an yuzkara fi hasbuhu. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijal. Mafi girman abin da za a yi a masallaci shine a ambaci sunan Allah. Mafi girman aikin da za a yi a masallaci shine a yi sujada ga Allah, sai kuma a ambaci sunan Allah a cikin sujada. Shi yasa ya ce mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fiha ismuhu, bi ma'ana ismullah, wa sa'a fi kharabiha, bi ma'ana wa amila wa ijtahada fi hadmiha wa kharabiha. Mutumin da yayi ƙoƙari akan ya rusa masallaci, bi ma'ana ijtahada li tadmiril masjidi ma'nawiyan aw hissiya. Mutumin da yayi ƙoƙarin sa saboda ya ga masallaci ya rushe, ya rushe ko dai ta fuskar a zahiri ana ganin shi a gine a sama sai a rushe shi, kamar da ce lahuddimat sawami'u wa biya'u wa salawatu wa masajid. Ko kuma ma'anarsa shine a rusa ma'anar masallacin. Menene amfanin masallaci? An yuzkara fi hasmuhu, a ambaci sunan Allah a ciki, sai ka kulle masallacin ka hana shiga, ko ka bar shi a buɗe wani ya zo ka ce ba zai shiga ba, ko ka sa abin da zai cutar da masu shiga ta yadda ba za su shiga ba, ko ka yi wani abin da zai sa abin da aka zo yi din ba za a nutsu a yi ba, ka sa hayaniya, ka kawo tashin hankali ta yadda in aka shigo masallaci dole a watsi. Kaga baka rusa masallacin ba, amma ka rusa aikin yi a cikin masallacin. Duk yana ɗaya daga cikin wasa'a fi kharabiha, yayi ƙoƙari domin rusa masallacin. Sai Allah ce ulaika, waɗancan. Ai Allah yana magana akan mutum a nan kusa ne, mimman mana a masajid la, ma sai ce ulaika saboda ya nuna wulaƙanta su. Waɗancan, bai ce waɗannan ba. Ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha, waɗancan da kaje ana magana akan su, bi ma'ana waɗannan, saboda kar ma Allah ya kawo su kusa balle kaga suna da wata daraja. Ma kana lahum an yadkhuluha, bi ma'ana ma yastahiquna dukhulaha, wannan ba su cancanta a ce za a ba su dama, bi ma'ana la yumakkanu min dukhulil masjid, kar a ba su dama su shiga masallaci, illa khaifin, ay illa fi halatil khawf wa dhulli wal hawan. Bai dace a ba su dama su shiga masallaci ba sai a cikin lokacin da suke cikin kaskanci da tsoro. Bimana la tumakkinuhum min al-wusuli ila al-masjidi wa hum a'izza, kar ku ba su dama suna da wata izza su zo masallaci don za su rusa. Kar ku ba su dama suna da wata girma da isa da kasaita su zo masallaci, za su hana a yi ibada a ciki. Irin waɗancan masu wannan siffa ta son a hana ambaton Allah. Haka in kaga an ba su dama su zo masallaci illa khaifin, sai dai in suna makaskanta matsorata ta yadda ba za su iya hana kowa komi ba. Lahum fi dunya khizy, abin da ya cancance su a nan duniya shine wulakanci, bi ma'ana hawanun Wa arun wa fadihatun wa dhil, kaskanci da wulakanci da tozarci shi ya kamata ya tabbata a gare su a nan duniya. Ma kana lahum an yadkhulul masjida la qadran wala shar'an, ko a kaddara a haka kawai kar a ba su dama, sannan a shari'ance ma bai halatta kuma a ba su dama ba. An fahimta? La qadaran ko ta kaddara ma Allah baya ba irin waɗannan mutane dama su zo su rusa masallaci. A'a, Allah yana kare masallatai saboda nasa ne. Shine ma'anar ma kana lahum an yadkhuluha, bi ma'ana la yumakkinuhum Allahu azza wa jalla min ad-dukhuli fiha liyakhribuha an ummariha. Allah baya ba su dama balle su zo su rusa su a rasa samun damar da za a yi ibada a ciki. Sannan shar'an kuma Allah ya ce kar ku ba su dama. Ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najas fala yaqrabul masjidal haram. Kar ku ba su dama su rinka zuwa masallaci mai alfarma don suna cikin wanda zai yi wasa'a fi kharabiha. Kuma Allah ce ba a ba su dama ba su zo illa khaifina, sai kaskantattu matsorata. Da haka yin irin wannan ne ku ba su dama su zo a cikin tsoro da kaskanci ta yadda ba za su iya hana komai ba. Shi yasa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Fathu Makka, kafin ma ya aikin hajji, ya ce a je a yi shela a gaya wa mushrikai lokacin da Allah ya saukar da wa adhanun min Allah wa rasulihi ila al-mushrikin ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikin wa rasuluhu. To sai ya tura Ali ibn Abi Talib da Abu Huraira, Allah ya kare yarda gare su, su je su yi shela suna cewa ala la yahujju ba'da al-'am mushrik, daga yau mushriki ba zai sake yin hajji ba, musulmi ne kadai za su sake yin aikin hajji. Kaga ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Sannan wala yatufu bil baiti urwan, ba za a sake barin mutum tsirara ya zo ɗakin Allah mai alfarma wa ya zo dawafi ba. Kaga wannan ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifina qadaran wa shar'an. Lahum fid dunya khizyun, a nan duniya ya cancanta su fada a cikin kaskanci, bi ma'ana dhillun wa fadiha. Wa lahum fil akhirati azabun azim, a lahira kuma azaba mai girma ita ta dace da su. A duniya a wulaƙanta shi, a lahira kuma a masa azaba. Kaga kaskanci bisa kaskanci kenan, tozarci bisa tozarci kenan. Wannan shine abin da ya dace da kafiri wanda yake hana mutane yancin addini, a wulaƙanta shi a nan duniya, sannan a je lahira kuma Allah ya turmusa shi a cikin azaba. Shine lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. A lahira kuma suna da azaba mai girma. Shi yasa mafi girman tozarci shine ka wahala a duniya, ka wahala a lahira. Addu'ar musulmi shine Allah ka ba mu mai kyau a duniya, kar ka tozarta mu. A lahira ka ba mu mai kyau, kar ka azabtar da mu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Sannan kuma shi yasa addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Kaga khizyi dunya shine lahum fid dunya khizyi, wa azabin nar shine wa lahum fil akhirati azabun azim. To haka addu'ar musulmi ita ce kar Allah ya wulaƙanta shi a duniya, kar Allah ya wulaƙanta shi a lahira ta hanyar azaba. Amma su kan kafirai da suka zaɓi hakan, to wannan ne ya dace da su, lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. An fahimci tafsirin wannan aya? Malamai suna maganganu guda uku akan wannan ayar da wa take yi. Al-Imam Abul Faraj Ibn al-Jawzi, Allah ya masa rahama, a cikin tafsirinsa Zadul Masir, ya ce malaman tafsiri sun kasu kashi biyu ne akan aya. Kashi na farko su ne waɗanda suka ce ayar tana magana ne akan mushirikai na Makka waɗanda suka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama isa zuwa ɗakin Allah mai alfarma.
lokacin da ya zo yin umra a shekarar Hudaybiya, shekara ta 6 bayan hijira. Wannan riwayar an samo ta daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yarda a gare shi, kamar da Sa'id ibn Jubair ya ruwaito. Waɗansu kuma suka ce a'a, riwaya ta fassara ta biyu kenan. Ayar ba da mushrikan Makka take magana ba, tana magana ne akan wato Nasara, mutanen Rum, waɗanda suka taimaka wa wani da ake ce Bukht Nassar, wanda ya zo ya rusa masallacin nan na Baitul Maqdis wanda yake Falastin. Wannan rusa ɗakin da ya yi shine wasa a fi kharabiha. Waɗanda suka taimaka masa suka yi haka su ne Nasara, mutanen Rum, shi ya fito daga Babylon, suka haɗu suka yi yaƙi, suka kashe mutane, suka rusa masallacin, aka daina ibada a ciki. Sai aka ce a kansu Allah yake magana. Wanda ita ce fassara ta biyu, ita ce fassara Abu Zaid. Yawa daga cikin malaman tafsiri sun goyi bayan wannan ko wancan. Ibn Jarir at-Tabari ya goyi bayan magana ta biyu. Al-Imam Ibn Kathir ya goyi bayan magana ta farkon. Waɗansu kuma malamai kamar Ibn Atiyya, kamar Al-Allama Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di mai tafsirin Taysirul Karimir Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan, shi kuma ya ce waɗannan su kuma suka ce a'a, ayar ba kawai mushrikai Makka ko nasaran da ake magana ba, tana magana akan duk wanda yayi abin da ayar ta faɗa ya faɗa a cikin ayar. Kuma wannan daga ji ka san magana ce mai ƙarfi. Duk wanda ya hana a bauta wa Allah a masallaci, ko aka gina masallacin shi kuma ya rusa, ko aka ce za a gina ya hana ginawa, ko aka gina ya kawo cikas da matsala akan waɗanda za su yi bauta wa Allah a cikin masallacin, ko a da, ko a yanzu, ko a gobe, duk sun fada a cikin wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha. An fahimta? Wannan aya tana da fa'idoji da yawa. Fa'ida ta farko ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya fara buɗe ta da wa man azlamu, yana nufi ba wanda ya fi zalunci. Iskali yana iya zuwa wa mutum ya ce, to ai ba nan ne kaɗai Allah ya ce wa man azlamu ba. A cikin Alƙur'ani aya irin wannan guda 15 ne. Wa man azlamu guda 9, fa man azlamu guda 6. Kuma kowace Allah yana faɗan wani abu daban. Nan Allah ya ce, wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah. A wani wuri ya ce wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. A wani wuri ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam. Sannan fa man azlamu mimman kadhaba bi ayati Allah wa sadafa anha. Faman azlamu mimman kadhaba ala Allah wa kadhaba bi sidqi idh jaa. Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba. Duk irin wannan faman azlamu da waman azlamu sai ya faɗi mutum yayi wani abu daban. Nan ma ya ce mutum yayi wani abu daban. Kuma Allah ya ce ba wanda ya fi zalunci sai wannan. To in an haɗa su gaba ɗaya, wa ya fi kowa zalunci? Wannan yana daga cikin iskali da zai iya zuwa wani, amma da yawa daga cikin malaman tafsiri bai zo sun kawo halli akan iskalin ba, ta yiwu don sun ga kamar babu iskali. Amma masu ƙananan ilimi ko masu ƙananan bincike yana iya sa wannan abin ya zo musu iskali har su ga kamar Alƙur'ani yana tufka da warwara. Nan ya ce ba wanda ya fi sai wancan, wannan ya ce ba wanda, to wanne za mu ɗauka? A akwai wanda za ku ɗauka. Al-Imamu Zarkashi a cikin Al-Burhan fi Ulumil Qur'an ya ce irin waɗannan ayoyi dukansu ana haɗa su gaba ɗaya ne, kuma kowanne ɗaya daga cikinsu daidai ne, kuma abin da ya faɗa gaskiya ne. Fuskokin da malamai suka yi taujihin irin waɗannan ga su kamar haka. Fuska ta farko ita ce dama yaren Larabci da uslubinsa ya saba A wurin Larabawa ana yin irin wannan, mutum ya yi tambaya, istifham ne, amma laisa ala haqiqatihi wa inna ma huwa bi ma'ana isti'ara. Ba ana nufin ai tambaye ka ba ne, ballantana a ce maka wane ne yafi ka kuma ka ba da amsa. A'a, ana nufin a nuna girman abun ne. Huwa istifham lakinnahu bi ma'ana ta'zim wa tafkhim li shana'ati al-amr al-madhkur, don a nuna maka girman munin abin da aka faɗa ne. Kamar mutum, kamar yanzu a ce maka akwai wanda ya fi zalunci ne sama da wanda ya rusa masallacin Allah? Akwai wanda ya fi zalunci ne sama da wanda ya kirkiri ƙarya jingina wa Allah? Akwai wanda ya fi zalunci ne sama da wanda ya yi wa Allah ƙarya? Ina fata ana fahimta. Akwai wanda ya fi zalunci ne sama da wanda ya ɓoye shaida saboda Allah, ya ɓoye ta, ya bari a san mecece gaskiya? Sai zama tambaya ce, amma ana so a nuna maka girman ne, ba wai ana nufi maka cewa lallai ba wanda ya fi shi ba. A'a, a cikin su duka kowa azzalumi ne, amma don a nuna maka girman sai a ce maka ai ba wanda ya fi shi. Kai kuma ba ka ce a'a to ai wanda ya fi shi ba. In kai haka baka iya larabci ba. Taujihi na biyu shine ka ce wannan afdalu tafdil din ma'anarsa shine wato a cikin babin taksisun ne min al'umum, abu ne yake da yawa, amma sai a tsuke sai a ce a cikin babin waɗannan ba wanda ya fi wannan. Misali, min umumil kadibin la ahada azlamu mimman kadhaba ala Allah. Min umumil katimin la ahada azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Min umumil mani'in la ahada azlamu mimman mana'a masajid Allah. An fahimta? Idan ana magana akan masu hanawa, to ba wanda ya fi zalunci sama da wanda ya hana masallacin Allah kar a shiga. Daga cikin dukkan masu rusawa ba wanda ya fi muni sama da wanda ya rusa masallacin Allah. Ai masu rushe-rushe suna da yawa. Za a rusa gida, za a rusa hanya, za a rusa gine-gine na gwamnati, amma duk rushe-rushen da za a yi ba mai muni kamar sama da rushe masallacin Allah. Ɓoye-ɓoye yana da yawa, ana iya ɓoye kuɗi, ana iya ɓoye mene, ana iya ɓoye mutum a ƙi bayyana shi, ana iya ɓoye gaskiya, amma babu wani abu da ya fi muni kamar a ɓoye shaida saboda Allah. Saboda ɓoye shaida da Allah ita za ta iya sa a ɓoye mutum ko bai fito ba, ita za ta iya sa a ɓoye kuɗi bai fito ba. Saboda in ba a ɓoye shaida ba, ko an ɓoye mutum, mutumin zai fito. Shi yasa sai aka ce a cikin babin ɓoye ɓoye ba kamar ɓoye shaida, shine mimman katama shahadatan indahu min Allah. A cikin babin maƙaryata duk ba wanda ya kai wanda ya wa Allah ƙarya. A cikin babin wanda suka kirkiri wani abu suka jingina wa wani, ba wanda ya kai kamar mimman iftara ala Allah kadiban. An fahimta? Waɗansu kuma suka ce taujihinsa shine ka ce wato Allah yana nuna cewa babu wanda ya fi yin muni akan abu kaza kamar wanda shi ya fara farowa. Don haka la ahada azlamu min jumlati man mana'a masajid Allah kaman bada'a man'a masajidillahi an yuzkara fi hasmuhu. Wa min jumlati man katama shahadata la ahada azlamu mimman ibtada'a kitmana shahadati indahu min Allah. Ina fata an fahimta. Wannan duka taujihat ne, amma wanda nake gani ya fi ƙarfi babu kaman wancan na biyun, cewa a cikin babin makaryata la ahada azlamu mimman kadhaba ala Allah, a cikin babin masu koyewa la ahada azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, da sauransu. Allah ya sa mu dace. Wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah, babu wanda ya fi zalunci sama da wanda ya hana masallacin Allah. Wannan yana nuna mana cewa yana ɗaya daga cikin mafi munin ayyuka a musulunci shine ka hana a shiga masallaci. Shi yasa malamai suke sa shi a cikin babi Na manya-manyan laifuffuka saboda inuwar wannan aya. Mutum ya zo saboda wata rigima ya kulle masallaci ya hana mutane su yi sallah a ciki, ko wata rigima tasu ta ƙungiya, ko wata rigima tasu ta wata harka ta siyasa, ko ta rigima ta harkar gaba tsakaninsu a matsayinsu na makota, sai a kulle masallaci a ce ba ma wanda zai sallah a cikin masallacin. To man azlamu mimman mana'a masajidallah, an fahimta? Da wannan aya ne kuma malamai suka ce bai halatta ba a kulle masallaci in dai lokacin sallah zai yi a nema, to kana cikin wato wanda suka fi kowa laifi idan ka kulle masallaci ana neman ki a yi sallah aka rasa. To Allah, wannan aya tana aiki a kanka, wa man azlamu mimman mana'a masajidallah, ka hana masallacin Allah, dalilin sakacin ka kai ne mai gadi, dalilin sakacin ka kai ne ladani, dalilin sakacin ka kai ne limami, sai ya zama ka sa ba a yi sallah ba a masallaci yau, ko wata sallah daga cikin salloli, sakaci ba lalura ba, ko wani ra'ayi naka ka sa ba a yi sallah ba a masallaci. To wannan aya ta faɗa akan ka, wa man azlamu mimman mana'a masajidallah an yuzkara fi hasmu. Abu na gaba, wannan aya tana nuna laifi akan duk mutumin da ya hana karatu a masallaci, ko darasi a masallaci, ko wa'azi a masallaci. Za a karantar da mai kyau, ya ce ba za a yi ba, daga sallah kawai a tashi, ba wanda zai wa'azi. Za a gayyato wani zai yi wa'azi ya hana. Wani ya miƙe ya ce wassalatu wassalamu, ya ce ba za ka yi ba, zauna, ba wa'azi ba. Kuma abin da zai faɗa daidai ne, abin da zai faɗa gaskiya ne, amma an yuzkara fi hasbuhu, za a ambaci sunan Allah, ya ce ba za a yi ba. Wannan ya nuna munin wannan laifin. Yana daga cikin abin da wannan aya take nuna shine munin laifin mutumin da wasu za su ambaci Allah ta hanyar karatun Qur'ani, wasu za su ambaci hanyar Allah ta hanyar su yi zikiri nasu a nitse, wasu za su ambaci Allah ta hanyar a yi nasiha, sai wani ya zo ya kawo hauragiya, ya yi abin da zai sa ba za su samu damar nitsuwa su yi haka ba, sai ya hana su. Kana so ka yi karatun Qur'ani, ya zo kunno wani abu da ƙara, kai kana ji ka kasa nutsuwa ba ka yi karatun ba, sai ka fasa. Ka zo za ka yi sallah, an yi sallah ta farilla, sai ka zo kana so ka zauna a masallaci, sai wani ya zo ya sa wani abu mai wari, sai ya wari, sai ya hana ka ka zauna a masallacin, sai ka fita. An zo za a yi nasiha ko za a yi wa'azi, sai wasu suka zo suka fara wani abu daban na bid'a, suna cika kunne wa mutane, sai aka kasa yin wa'azin, aka haƙura, ko ya kasa karatu alƙur'ani ya haƙura. Waɗannan abun dukansu suna cikin mimman mana a masajidallahi an yuzkara fi hasmi, ya hana a ambaci Allah a cikin masallacin Allah. Alhali ba abin da za a yi a cikin masallacin Allah kamar a ambaci sunan Allah. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallah an yuzkara fi hasmi. Waɗannan abubuwan da muka faɗa duka, idan akwai maslaha a cikinsu, allati tatarajjahu ala wato alfi'il, to ya halatta a yi ta. Idan akwai maslaha akan a rufe masallaci, kamar tsakanin sallah zuwa sallah, kafin a dawo sallah za ku iya watsewa, barayi da mabarnata za su iya shiga masallaci, dabbobi suna iya shiga su yi barna, ana iya zuwa a ɗauke kayan masallaci ko a lalata. Al-Imam Nawawi a nan ya ce ya halatta a kulle masallaci sai an dawo lokacin sallah a rufe. Wannan bai shiga cikin mimman mana a masajid Allah. Idan mutane suka za su kawo hauragiya, suka ce za su yi wa'azi, amma hauragiya za su yi, ko za su karantar da bid'a, ko aka kawo wani malami dan taratsi dan tashin hankali, a madadin ya haɗa kan mutane raba kansu zai yi, sai aka hana shi wa'azi, ba a yi mimman mana a masajid Allah ba, an yi abin da ya daidai ne wannan. An fahimta? Don haka idan akwai maslaha akan a yi abin, to dole a yi. Addinu mabniyun ala al-masalihi fi jalbiha wa dar'i lil mafasidi.
Idan akwai maslaha da za a ce ba za a yi sallah a cikin masallaci ba, kamar maslaha da ta shafi tsaro, sai aka ce kowa ya zauna yi sallah a gida, domin in kuka fito akan hanya ba za a gane wane ne na gari wane ne na banza ba. Don haka kowa ya sallah a gida, kar a fito, ana so a kama waɗanda suka yi laifi, ana so a kwantar da tarzoma, sai aka ce kowa ya sallah a gida, nan ba a yi mimman mana a masajidan lahi ba. Idan akwai matsala ta kiwon lafiyar mutane na gama gari, ciwo ya bayyana, annoba ta bullo, idan aka zo aka yi sallah a cikin masallaci akwai galabatu zan cewa zai sa ciwon nan al'adwa zai sa ta kama mutane da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce amma a tsare ciwo kafin ya kama mutane, in ya kama kuma a hakura, amma wanda ya kama shi to kar a kawo shi kusa da wanda bai kama shi ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zo ku yi aiki da wannan hadisi, sai kuka ce to ai sallah a gida saboda waɗansu sun kamu da ciwo, in aka shigo kuma za su samu wasu, ko aka zo a yi sallah daban-daban, social distance. Idan maslaha ce ta kawo wannan babu laifi, bai shiga cikin mimman mana a masajidallahi ba. An fahimta? Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu, a ambaci sunansa a ciki. Wannan ya nuna asalin manufar yin masallaci shine a ambaci sunan Allah. Wannan shine yasa ya ce masjid, yin sujada. Akwai abin da ya halatta a yi a masallaci banda sujada? Ku ce eh. To haka kuma ya halatta a yi wani abun daban a masallaci ko da ba ambaton sunan Allah ba ne. Kuna fahimta? Almasjid shine wurin yin mene? Sujada. Amma ya halatta a zauna a masallaci a ji karatu? Wannan sujada ne? Ya halatta a yi mitin a cikin masallaci? Wannan sujada ne? Ya halatta a yi islamiyya a cikin masallaci? Wannan sujada ne? To tunda ya halatta a yi waɗancan duka, masallaci yana da amfani, to haka da Allah ya ce an yi zikara fi hasmuhu, ko da ba sunan Allah za a faɗa ba, in dai ba za a ɓata sunan Allah ba ne, to wannan ya halatta a yi a masallaci. Shi yasa ya halatta ku yi mitin ɗin zaman lafiya a masallaci ko da za ku yi tare da waɗanda ba musulmi ba ne. Su ma su shigo cikin masallacin ba matsala. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana. Jiya mun karanta hadisin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi Nasara Najran a cikin masallaci kuma ya tattauna da su, Yahudawa ma suka shigo ya ba su dama suka zauna a masallacin aka tattauna da su. Idan abin da za a yi a masallaci na maslaha ne na musulmi, to za a iya yi ko da ba da wanda zai ambaci sunan Allah ba. Mitin ɗin siyasa idan maslahar musulmi ne, mitin ɗin tsaro na zaman lafiya idan maslahar musulmi ne, mitin ɗin abin da ya shafi lafiya da kiwon lafiya idan maslaha ce ta musulmi, mitin ɗin ilimi da wayewa da kimiyya ya halatta a yi a cikin masallaci idan zai kawo amfani wa musulmi. A buɗe class na lesson ko extramural classes a cikin masallaci da za a riƙa yi wa yara 'yan sakandare ko 'yan firamare domin su ci waye, domin su ci neko, domin 'yan jami'a su zo su yi wani abu. Wannan bai rushe an yuzkara fi hasmuhu ba, sai ya zama an yuzkara fi hasmuhu hada awwalu maqasidil masjid. Farkon manufar masallaci shine wannan, amma la yamna'u manafi al masjid min ghairi zalik. Abubuwa saura na amfani da za a iya amfana da masallaci a yi, wannan ba laifi ba ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan yayi baki a ina yake karɓan su? Babban ofishinsa ina ne? Masallaci. In za a yi shari'a tsakanin wane da wane a ina ake yi? Don haka shine kotu, shine ofishin. In ka ce ina ne fadan gwamnatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina ne? Masallaci. Yana karɓar musulmi, yana karɓar wa wanda ba musulmi ba. Don haka an yi zikara fi hasbuhu shine farkon abin da za a yi a masallaci, amma baya hana sauran abin da yake in dai ba laifi za a yi ba a cikin masallaci ya halatta. Sai Allah ya ce wa sa'a fi kharabiha, kuma ya himmatu yayi ƙoƙari akai a rusa masallaci. Kamar yadda muka ce, waɗansu malamai suka ce wannan Allah yana magana ne akan Qurayshawa.
Ya faru dangane da labarin Qurayshawa? Wannan ya faru ne a shekara ta 9, a shekara ta 6 bayan hijira. Yanda ya tabbata a cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a cikin shekara ta 6 sai yayi mafarki, sai ya gan shi gashi nan suna ɗawafi a ɗakin Allah, sai farin ciki ya kama shi. Kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yau shekararsa 6 rabonsa da garinsu, mahaifarsa inda ya fi so ya fi ƙauna. Shi da kansa ya ce ba inda na fi so in zauna kamar ki, amma tunda an kore ni dole in tafi. Ka san shekara 6 rabonka da garin ku ba kaɗan ba ne. Kullum yana marmarin a ce ga akwai abin da Allah zai sa ya koma maka a ɗaukake ba a ƙasƙance ba. Sai mafarki gashi ya gan shi yana ɗawafi a ɗakin Allah. Sai zo kawai mutane albishir. Kun san mafarkin annabawa menene? Gaskiya ne. Sai ce albishirin ku na gani ina ɗawafi, don haka kawai ku shirya. Ai sai tafiya. Sai ce ku shirya umra za mu je. Za su je mene? Umara. Sai ce kuma za mu je ne, ba na so mushrikan Makka su ɗauka mun zo neman faɗa ne. Don haka ko makamai makar a ɗauka. Kowa ya shirin umra kawai mu yi ihrami daga Zulhulaifa kawai mu kama hanya mu je. Tun da na ga na yi mafarki to in Allah ya da za mu shiga. Sai ɗabi tawaga. Aka je aka yi ihrami da umra, aka kama hanyar Makka. Da suka yi nisa kafin ana gab da kafin a isa Makka, sai su kuma mushrikan Makka sai suka samu labari cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗebo jama'a za su shigo Makka. Suka ce wallahi bai isa ba, ya bar garin nan ya kwashe mana mutane, mun ya ta yaƙi da shi, an yi yaƙi a wuri kaza, an yanzu ya ce zai shigo mana, wallahi bai isa ba, ba zai zo wannan ɗakin Allah ba, ya karata a can, amma nan kan yana shigowa nan za mu yi fata-fata da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san suna da wannan shirin ba, amma Allah ya sani. Yana zuwa daidai wani wuri kawai sai raƙuminsa sai ya gurfana sai ya ƙi tafiya. Annabi ya zabure shi, ya zabure shi, ya tafi, ya ƙi tafi. Suka zo suka ce, cap, yau kasuwa raƙumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam yau ta yi tutsu fa. Sai Annabi sai ya ce ba tutsu ta yi ba, habasaha habisul fil, wanda ya tsare giwayen nan da suka kawo hari a ɗakin Allah shi ya tsare ta, ko wani abu. Sai manzon Allah sai ya ce a tsaya a nan, ku zo mu canza hanya. Suka canza hanya sai ta yarda. Ashe kafirai ne suka ji suka biyo su. Kuna fahimta? Kafin a same su shi yasa ta ƙi tafiya, sai da aka canza hanya sai ta yarda. Su kuma suka zo ba su same su ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza hanya, sai ya je ya samu wani wuri a Hudaybiya, sai ya yi sansani a wurin, ya ce mu tsaya a nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira majalisar koli ta gaggawa a yi mitin. Me ya kamata mu yi ne? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin wannan, aka ce masa ai waɗancan fa sun shirya yaƙi ne, in kuka shiga yaƙar ku za su. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wa Umar, tashin aike ka ka je cikin su, ka je ka gaya musu mu ba faɗa muka zo yi ba, ma ji'na inna ma ji'na mu'tamirin, mu mun zo yin umra ne, ma ji'na liqitali ahad, kuma mu zo don mu yaƙi kowa ba. Sai Umar ya ce ya Rasulullah, zan je, amma ina ba da shawara gara ka aiki Uthman. Ka sani da zuciya ya Rasulullah, in wani ya mun ba za a bata abu. Ɗaya kenan. Na biyu kuma Usman zai ɗan fi ni kamewa. Na biyu kuma Usman yana da mutane da dangi da yawa, ba za su taɓa shi su tsokane shi ba, don sun san danginsa ba za su bari a taɓa musu ɗan uwa ba, gara a tura shi. Sai Annabi ya ce wannan shawarar ta fi, na yarda. Sai ya ce wa Usman ya tashi. Usman yana zuwa ya je gaya musu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman izini zai shigo da shi da mutanensa, za su yi umra ne su koma, ko makamai ba mu ɗauko ba, don haka ba yaƙi muka zo yi ba. Suka ce ba za ku shigo ɗin ba, mun hana, ba ku isa ba, ba za a shigo ba. Sai suka kama shi ma suka kulle. Sai Annabi ya ga shiru kawai, sai labari ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa an kashe Uthman. To fa da manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai sai rai ya ɓaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai dan aiki ba a taɓa shi. Yanzu wannan cin zarafin su ya kai ga har zan tura ɗan aike su kashe kuma mutum irin Usman. Sai manzon Allah ya miƙe tsaye cewa zai mun mubaya'a a mutu akan Usman, akan ransa shi kadai za mu shiga a yi fada, sai dai in duka ba za mu koma ba. Sai manzon Allah ya haka da hannun sai ce duk wanda ya je mika hannu. Kowa daga cikin su sai da ya zo ya rinka mika hannunsa a ƙarƙashin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum 1400. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Waɗannan da suka maka mubaya'a akan ko a mutu ko a yi rai sai an shiga maka, to lallai suna yin mubaya'a wa Allah ne ba wa kai kaɗai ba. Yadullahi fawqa aydihim. Lokacin da suke mubaya'an nan hannun Allah yana sama da nasu. Kai ka ɗora naka a saman nasu, Allah kuma hannunsa yana sama da naku duka a saman bakwai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama shirin wannan, an yi ɗamara, ka san ba kayan faɗa fa, amma a hakan za a yi faɗa ko da menene, ko ta ware ko ta waraye. Kawai sai ga Usman ya dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya aka yi? Ya ce ai ba su taɓa ni ba, ɗaure ni kawai suka yi, daga baya suka sake ni. Sai suka zo tare da wani a matsayin shine jakadansu, sunansa Suhail ibn Amr. Sai zai ce na zo ne mu tattauna da kai, saƙon da ka ji haka yake cewa ba za mu bari ku shiga Makka ba. Idan kuma kuka shiga Makka za a zubar da jini kuma za a yi mummunan ba ta kashi, za ka kawai ku juya. Ya ce mu juya sai yaushe? Ya ce sai dai baɗi. Manzon Allah sun salama ya zauna ya yi nazari, ya tuna da sahabbansa, ya tuna da muhimmancin haƙuri da jinkiri saboda Allah, ya tuna da muhimmancin tsare jinin mutane. Sai ce na yadda mun haƙura, za mu koma. Ka tuna da yadda yake kwaɗayin a shiga Makka, ka tuna da yadda yake marmarin ibadar umra. Tun da ya tafi Madina bai taɓa yin wannan ibadar ba, kuma ba a yin ta a ko'ina sai a Makka. An toshe Makka, an hana shiga. Ku tuna da tarin mutanen da ya ɗibo da su, ko abada ihraminsa, bayan an yi sama wajen kwana 10 ana tafiya, ga Makkan ga Makkan, amma an ce ba za a shiga ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya kuke so? Ya ce muna so mu rubuta wasu ƙa'idoji ne na agreement da ku. Sai manzon Allah sai ya ce na yarda, zo mu zauna, me ƙa'idojin naku? Sai annabi ya ce Aliyu zo ɗauko takarda kai rubutu. Ya ɗauko, ya ce ƙa'ida ta farko, ya ce rubuta cewa ka fara da bismillah, ka ce Bismillahir rahmanir rahim. Ya ce mu ba mu san wani rahmanir rahim ba, sai dai ka ce bismikallahumma, Allah kaɗai muka sani, amma ban san rahmanir rahim ba. Manzo Allah ya ce shikenan, sa abin da ya ce yasa duk son a zauna lafiya. Ya ce ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake dictating me za a faɗa. Sai ce ka ce ga takardan alkawari tsakanin Muhammadun Rasulullah. Sai wani ya ce a dakata, wani Rasulullah kuma? Inda mun san kai Rasulullah ne aika wannan rigima, kai ba Rasulullah ba. Ka sa sunanka, ka sa sunan babanka. In ka yarda baka yarda ba za a yi ba. Sai manzo Allah ya ce na yarda, a goge Rasulullahi. Aliyu ya ce ya Rasulullahi, na riga na rubuta, ba zan goge ba. Ya ce nuna mun wurin. Ya nuna masa, sai ya goge shi da kansa. Ya ce sa dan Abdullahi, ba ni ne dan Abdullahi ba, a zauna lafiya. Wannan alkawari ne. Ya ce alkawari na ɗaya shine bana ba za ku shiga ba. Ya ce eh mun yadda ba za mu shiga ba. Sai baɗi, eh mun yadda sai baɗi. Alkawari na gaba shine ba za ku yaƙe mu ba, kuma ba za mu yaƙe ku ba. Wannan yarjejeniya ce ta tsagaita wuta na shekara 10. Ya ce na yarda, ba za mu taɓa yaƙan ku ba gaba ɗaya har shekara 10 aka rubuta. Ƙa'ida ta gaba, duk wanda ya gudu daga cikinmu ya bi ka ba tare da ya nemi izini ba, wai zai je musulunci, ya je zauna a wurin ka yi hijira, daga yau hijira ta ƙare, duk wanda ya je za ka dawo da shi. Ya ce yana yarda, duk wanda ya je zai dawo.
Kun san ko manzon Allah sallama in dai yayi alkawari sai ya cika. An san wannan ba na wasa ba ne. Ka'ida ta ƙarshe ita ce mu wani ya gudu daga cikin ka yaje ya ishe ka ishe shi ya dawo, za mu riƙe shi ba za mu koro shi ba, ya ce na yadda. Duk saboda ai ne a zauna lafiya. Wannan shine musulunci. Wallahi haka musulmi zai ta yi duk inda aka kai shi. In kaga an je fada, to wallahi an kai musulmi bango ne kadai. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulim. An zalunce shi ne kuma an taba shi. In kaga musulmi bai yi haka ba, to ba musulunci ne ba, sai dai wani abu daban. Amma a tsarin musulunci wallahi musulmi haka kawai baya neman faɗa, kuma kullum yana so a zauna lafiya ne, a tsare jinin kowa da lafiyarsa da mutuncinsa. Aka gama rubutawa, kai Umar yana tsaye ya cika. Sai da aka gama, abin da zai ƙara baka mamaki shine an gama naɗe, an gama rubuta, ana cikin rubuta takardar ba a gama ba fa, sai ga wani ana ce masa Abu Jandal ya zo a guje, ce ya Rasulallah, mu ɗan kaɗan tsirarun musulmai na Makkan nan an fara mana wulaƙanci tun daga aka ji labarin zuwan kan nan, yanzu haka ana musulmi suna cikin tasku, ya Rasulallah, gashi nan na gudo ni zan bi ka. Sai wannan Suhailu ibn Amr ya ce har da shi zaka kore shi mu koma da shi. Manzon Allah ya ce ai baya ciki, ba mu ma gama ba, ai kaga ba a gama ba, ba a fara. Ya ce ai har da shi a ciki sai mun koma. Manzon Allah ya ce Abu Jandal ka yi haƙuri, wallahi saboda a zauna lafiya. Haka ya juya ya bi arna. Manzon Allah ya ce ka yi haƙuri. Aka gama wannan, sai Umar ya zo ya ce ya Rasulullah, alasna ala haqq, wai kai kan ba annabin gaskiya ba ne? Ya ce kware gaskiya ne. Ba gaskiya kake koya mana ba? Ba kai kake koya mana cewa falyuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah ba? Ba kai ka koya mana wannan ba? Yace duk ni ne. To ya Rasulullah, duk wannan darajar tamu da daukakar tamu, a zo ana mana wannan kaskancin, wannan arna ba za mu ci su danye ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa ya Umar, inni rasulullah, ya ce ni fa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wa lastu a'si, kuma ni bana sabawa Allah. Haka Umar, ka bi abin da na bi kawai, duk abin da ka ga na yi haka Allah ya ce ni. Umar ya ce to ya Rasulullah, sai ya juya sai je samu Abubakar. Ya ga shi ya faɗa ba a karɓa ba, bare je samu Abubakar ko za su yi biyu. Amma shi har yanzu yana ji a ransa, kai ga nama a ƙasa. Ya zo ya samu Abubakar ya ce kai Abubakar, wannan abin da ake yi don Allah, bara mu je mu samu manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai Abubakar ya ce masa ayyuhar rajul, kai mutum dakata. Sai faɗi irin abin da manzon Allah sai ya ce innahu rasulullah wa laysa ya'si, wannan manzon Allah ne ko baya saba ma Allah, duk abin da kaga yayi ko ya faɗa dama haka Allah ya ce, don haka ka bar manzon Allah ya abin da ya ce mu yi imani. Sai Umar ya ce shikenan na hakura. Da Umar ne aka turo shi shugaban ayarin nan ba manzon Allah, da yanzu da wani labarin ake yi, da yanzu tarihi ya canza. Amma manzon Allah ne sallallahu da kansa, akwai nutsuwa, akwai haƙuri. Aka gama wannan abun, sai manzon Allah sai ya ce ya jama'a, suna shiru, shi kowa ya cire iraminsa za mu juya. Suka fara haka, ka ga Makkan, ya jama'a kowa ya cire iraminsa, kowa ya cire, kowa ya aski, ya yanka dabban da ya zo da shi daga nan, magana ta ƙare, za mu koma. Suka shiru, sai ya koma cikin tantin, sai ya ce kai mutane za su saba mu, ransa ya ɓaci, ga na arna kuma waɗannan ma ya ce musu su yi. Sai Ummu Salama ta ce me ya same ka ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Dama da ita yazo amfanin irin su kenan. Manzon Allah ya ce kina gani mutane na sa su suna so su halaka. Ta ce a'a, ba za su halaka ba, kullum maka biyayya suke yi waɗannan yan albarka. Abin da ya sa ka ga ba su yi ba, ka je ka gwada teaching by practice. Duk abin da kai teaching by theory ne, je ka gwada musu a aikace, za ga za su yi, na baka tabbas za su yi, za su. Sai ya fito sai ce ina wanzami na? Ya ce gani. So ga manzon Allah duk yawan su masa ya bayar an fara askewa.
Sai mutane suka ce la, ashe da gaske ne fa. Kawai sai aka fara, aka mutane suna buge juna, suna aski, suna yanka, shikenan magana ta ƙare. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida. To ba a yi ko wannan umran ba sai da lokacin da Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam dama, aka shigo a cikin ɗaukaka lokacin Fathu Makka. A lokacin ne aka zo da makamai, a lokacin ne aka ƙasƙantar da su, a lokacin ne aka yi inna fatahna laka fathan mubina. Sai da aka yi sai Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Wancan mafarkin da kai bai tafi a banza ba, yau kaga ga gaskiyar ranar mafarkin. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a ɗan tsakanin wannan haƙurin nan ya jawo masa riba mai yawa. Ya yi asarar mushrikai, bai yaƙe su ba a lokacin, sai kuma Allah ya bashi Yahudawa a Khaibar. Ya yi asarar ba a samu damar yin wannan ba, amma Allah ya bashi kuma sauran ƙasashe kuma ya ci. Ya yi asarar bai samu damar yin umra ba da ‘yan mutane 1,400, sai ya dawo a cikin mutane dubbai. Ya yi asarar ba a samu damar yin wannan yaƙin ba, sai zama ya tsare jinin musulmi, ba wanda aka taɓa, ko ɗan akuya ba a kashe ba a hannun arna, haka aka juya aka dawo a cikin mutunci. Wannan sai ya zama amfanin biyayya ga shugabanni idan suka tsinkayo wani abin da kai baka tsinkayo ba, kuma amfanin biyayya ga dattijo idan ya ce maka kar ka yi kaza, to ka haƙura kar ka yi abin da ya tsinkayo, kai ko kana saman rimi ba za ka tsinkayo ba. Don haka wannan shine fassarar wa man azlamu mimman mana'a masajidallah an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha, yana nufi al-kharabul ma'nawi irin wanda mushrikai suka yi, wanda wannan shine tafsirin da da yawa daga cikin malamai irin su Ibn Kathir, irin su Abdullah ibn Abbas suka rajjaha cewa tana magana ne akan mushrikan Makka. Sauran bayani kuma da ya shafi sauran ra'ayoyin da suke gani ba da su ake yi ba, sauran karatu sai gobe idan Allah ya kai mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.